Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Maƙwabtaka kashi na 42. Habib ya ce ba shi da lambarsa, sai dai ya san gidansa kuma ya san ofishinsa. Sai na ce to ya kai ni wajen aikinsa. Da farko da aka yi min iso cikin ofishin nasa, da ya ji an ce daga Malaysia ne kuma abokin Faduwa, sai ya fara hararata yana tunanin ko mijinta ne ni. Amma da na masa bayanin abin da yake tafe da ni, sai ya kamar zai kwanta min saboda rawar jiki da kuma girmamawa. Abin da na ce masa kuwa shine, Faduwa ta bani labarin shi kakaf, amma bata taɓa zaton zan zo Cairo ba, balle in neme shi. Ni ne dai na ga ya dace in zo mu gaisa. Ya nuna min yana cikin damuwa da tashin hankali a rayuwarsa tun da ya rabu da Faduwa. Yanzu neman ta yake yi kamar ruwa a jallo. Mahaifiyarsa ma ta yarje masa da ya je ya neme ta ya aure ta, ta yafe masa. Shi ne na masa alkawarin zan haɗa shi da Faduwa. Na shirya masa lokacin da ya kamata ya je ya same ta a Malaysia. Na san za ki yi mamaki idan na ce tare da shi muka je Malaysia ranar graduation ɗinta. Na hango ku a tsaye a bakin hotel ɗin sanda Sagir ya je ya durƙusa a gaban ku. Ina laɓa a lungu ina gano ku. Ban fito ba don kada ku gani. Kuma na faɗa wa Sagir kada ya bari ku sani. Na ji daɗi ƙwarai da Faduwa ta yadda aka yi aure, saboda duk muna waya da Sagir. Sai bayan da ta haihu ne kwatsam ta ganna a Cairo. Na ji daɗi da aka saka wa yarinyar sunanki, kuma na yi mata godiya sannan na musu abin arziki ba kaɗan ba albarkacin sunanki. Sai a lokacin Sagir ya fayyace mata komai, aiko ta sha dariya da mamaki. Faduwa ce ta sanar min duk abubuwan da suka faru bayan tafiyata. Cewar kina so na har kin kasa sauraron Abdulbasi. Na ce mata kada ta faɗa miki komai har sai na gama bincike na. A wajenta na samu lambar wayarki ta Najeriya. Umaima ta tsira masa ido tana kallonsa tana sauraron hirarsa mai kamar almara. Dan ita bata taɓa ganin mutum mai ɗaukar matsalar wani ta zama tasa ba irinsa. Ya ci gaba da cewa, a lokacin da na gama da Sagir, Abdulbasi ma muna waya da shi, saboda ina da lambar wayarsa. Na tambaye shi shin yana da ra'ayi a kanki? Ya shaida min shi ba shi da mata yanzu, kuma ya kasa auren kowace mace sai ke yake so. Amma na fuskanci yana da girman kai. Duk yawancin hanyoyin da na faɗa masa ya ƙi ya bi. Misali, na faɗa masa ya tura miki saƙo na ba da haƙuri, gami da daddaɗan kalamai yanda za ki huce, amma ya ƙi. Ya ce min idan kin dawo za ku haɗu, ya san idan ya magana da su baffa za su tilasta miki ki koma gidansa. Na zo Najeriya muka haɗu a Kaduna. Muka zauna da shi, na nuna masa mace ba ta son ji da kai. Dole su mata a bi su da tattausan lafazi da kuma kyautatawa. Har a lokacin na bashi labarin zaman da muka yi da ke, da yadda na dinga bin kanki har kika yadda kika saba da mu. Daga ƙarshe na fayyace masa gaskiya, na ce masa ina son ki kuma kina so na. Amma na ɓuya ba na so ki san ina son ki, dan na fi so ya aure ki ko dan saboda ‘ya'yanku. Sai a lokacin ya amince zai je graduation ɗinku idan kun haɗu a can za ku daidaita. Bayan ya tafi nima na je Malaysia, na laɓe na ga duk yadda kuke yi wa juna. Na ga alamar babu magana daidaitawa a tsakaninku. Shi ne dalilin da ya sa na fito fili na bayyana kika ganni. Bayan na shaida wa dangina gaba ɗaya labarinki cewar ke zan aura. Ni da Sabitu mun ɓoye miki maganar kai kuɗin aure, saboda muna so mu baki mamaki sai dai ki ji kwatsam, don muna so mu ga yadda zaki gigice saboda daɗi. To, mun shigo da farin ciki matawata ta ɓata komai. Shi ne na je na samu dagaci don a shiga tsakaninku. Ina fitowa kuma zan tafi Abdulbasi ya zo ya tare ni yana nema na da bala'i. To kin ji fa abubuwan da suka faru. Umaima ba na ɓoye miki komai. Umaima ta yi ajiyar zuciya ta yi murmushi gami da yin fari da ido ta ce, tabbas na yi mamaki sannan na yi farin ciki a lokacin da na ji yadda maganar take. Amma fa ka yi kasada. To da a ce a rashin ka na haƙura na yadda na amsa Abdulbasi fa, yaya za ka yi? Alhalin na ji a baya ka yi magana kan cewar tsananin so kake yi wa Umaima. Su duka suka kwashe da dariya ya jinjina kai ya ce, Allah ne kaɗai ya san yadda zai yi da ni, amma tabbas na san zan shiga damuwa, amma na yarda da ƙaddara mai daɗi ko mara daɗi. Gashi na girma, idan ban yi aure yanzu ba ban san sanda zan yi ba, kuma na san halina game da soyayya. Ba zan iya samun wadda zan ji ina son ta ba, dama daga kanki na fara son. Da yanzu na rasa ki, kwanciya kawai zan yi in ce wasu kausasa min auren dole, tunda dai sun dame ni akan maganar aure. Suka ƙirƙire da dariya su duka. Umaima ta ce, Allah ma ya rufa mana asiri, ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Abdulsabur ya yi dariya ya ce, Allah ma ya zaɓa mana. Addu'a da za mu yi nan gaba ita ce, Allah ya ba mu zaman lafiya da ‘ya'ya masu tarin yawa da albarka. Sai Umaima ta ji tamkar a mafarki, yau Allah ya cika mata burinta a rayuwa.
Ta samu wanda take so za ta aura, kuma daga dukkan alamu mijinta ya fi na kowace mace a duniya. Haka take ji a zuciyarta. Abdulsabur ya ci gaba da cewa, jibi zan tafi Ingila, sai in turo wa Kausar kayan lefenki a Abuja. Daga nan ni zan wuce Ghana in sanarwa da dangina cewar zan yi aure. Sai kuma in ɗauko Umma Nafusa mu taho Gwarzo. Sai a haɗa da Kausar da kuma sauran mata. Kin ga nan da sati 2 za a kawo lefe. Sai mu haɗu da ke da Sabitu a Gombe. Amma ku je da shirin yin kwanaki 3 yadda za ki ji daɗin rabon katin biki don zan taho miki da su. Umaima ta riƙe baki da mamaki ta ce, abin ya zo ashe, yaya na ga kamar kana gaggawa? Amma dai ɗaurin aure kawai za a yi ko banda tariya. Abdulsabur ya ce, ɗaurin aure da biki mana, meye kuma tariya? Ta yi dariya ta ce, haba dai, ai ni ban shirya ba. Ya harare ta ya ce, wani shiri kike tunanin zaki alhalin gani a raye? Ai idan ina nan, ko ba ni zaki aura ba kin san kin daina wahala ko tunanin yadda zaki. Na san bai wuce ki maganar gado da katifa ba, wayanda kuma bana buƙatar su. Na zaci ma zaki tambaye ni a inda zamu zauna ne, tunda ni Allah ya halicce ni rayuwata a ƙasashe daban-daban. Umaima ta yi murmushi ta ce, tambayar nan tana raina, sai dai na daure na danne ne kawai don kaka ga gaggawata. To a ina za mu zauna? Abdulsabur ya yi murmushi ya ce, a ina kike so mu zauna? Ta sa gyale ta rufe fuskar ta alamar jin kunya da daɗi, sannan ta ce da shi, wallahi ban sani ba, ka zaɓa mana. Ya ce, to shi kenan, tunda kin bani zaɓi ni zan zaɓa mana. Na fi so mu zauna a Najeriya, a Abuja. Dan ina da gida a Gwarinpa sama da ƙasa. Ga ɓangare daban inda nake so na saka Umma Nafuse, sai ku zauna tare. Amma fa kowa ɓangarensa daban. Ga Kausar ma tana Abuja, kin ga ba ku da nisa. Idan sallah ko biki ya taso a dangina sai mu zo Gwarzo ko Kano, mu buɗe gidanmu mu shiga tunda ina da gidaje. Ingila da Ghana kuwa sai dai mu dinga ziyara lokaci-lokaci. Babu abin da zai ragu a kasuwanci na don ina da yaran da suke kular min. Dama can ba ni nake zama ba. Sai dai idan kaya sun ƙare ni nake tafiya Indonesia, China, America in auno. Kin ga sai in buɗe ofishina a Abuja in baki manaja, sai mu fara turo kaya Najeriya. A buɗe babban shago, na san zaki karɓo. Sabitu ma sai a samar masa abin yi yayi aurensa. Hawayen daɗi ya zubo wa Umaima ta share ta ce, Abdulsabur ina jin daɗin maganarka, sai in dinga ganin kamar a mafarki. Wani lokacin idan kai min wata kyautar sai in rasa kalmar da zan maka godiya da ita. Lallai Allah ya amsa min addu'ata, ya haɗa ni da miji na gari. Na so in tura Sabitu makaranta ya samo ilimin zamani don na san ko kasuwancin zai yi sai da ilimin boko saboda lissafi. Abdulsabur ya ce, wannan ai mai sauƙi ne. Mun yi magana da shi, ya nuna min cewar yana so ya je Madina ya ƙaro ilimin Ƙur'ani. Amma kafin ya tafi za a iya samo masa malamin da zai koya masa karatu da rubutu na boko. A shekara 1 ko 2 zai iya koya. Idan ya so sai ya tafi jami'ar Makka ko Madina ya yi digiri ɗinsa, ko ya kika gani? Umaima ta gyaɗa kai ta ce, hakan ya yi ranka ya daɗe, sai dai ina sake neman wata alfarmar dan Allah. Abdulsabur ya gyaɗa kai ya ce, faɗi duk abin da kike so Umaima, kina tare da mijinki. A shirye nake na zama bawa a gare ki. Ta ce da shi, ina matuƙar jin tausayin Ila. Ci gaba da zamansa a kusa da Matawata ba ƙaramin ciwon zuciya zai jawo masa ba. Ga talauci, ga yara. Ka taimaka ka haɗa shi da Sabitu. Duk abin da kai wa Sabitu kai masa, don shi ma tare suka je yawon almajiranci. Mu yi masa aure idan ya tashi, a haɗa su da matansa su tafi Madina su yi karatu. Bayan sun yi yaƙi da jahilci sun koyi karatun boko. Abdulsabur ya ce, kin yi daidai, kuma hakan ya nuna min kina ba da haƙƙin maƙwabtaka. Na ji ra'ayinki a kansu Sabitu. Baffa da matansa fa, yaya za a yi da su? Ko kina so su ci gaba da dawwama a riga har ƙarshen rayuwarsu? Umaima ta girgiza kai ta ce, abin ai sai ya maka yawa. Baffa yana nan a inda yake, don bana jin zai yadda ya bar rigan nan. Sai dai mu dinga kawo masa duk wani abu na taimakon da yake buƙata. Abdulsabur ya ce, a'a, dole fa Baffa sai ya dawo birni ya zauna. Idan ma ba zai yi nisa ba, sai a tsaya a cikin garin Gombe. Don babu yadda za a yi muna birni, muna shan wutar lantarki, ga AC, ga wayar sadarwa, su suna cikin duhu. Dole ne a hankali in gina gidaje a jere har guda 4 masu ɗauke da ɗakuna 3. Ɗaya Baffa da matansa, ɗaya Sabitu da matarsa, ɗaya kuma Ila da matarsa idan ya yi wani auren amma ba Matawata ba. Ɗaya kuma Umaima da Abdulsabur idan sun zo su dinga sauka a ciki. Wayyo Matawata, kowa ya tsane ta haka? Mace kyakkyawa da ita? Amma ba komai, zan tura ta Malaysia ita ma. Ko ya kuka ce? Umaima ta rushe da kukan daɗi ta ce, Na ji daɗi da Allah ya halicce ni, ya raya ni, ya kai ni Malaysia na haɗu da kai. Babu abin da zan ce maka sai Allah ya biya ka da gidan aljanna, ya ji ƙan mahaifanka. Abdulsabur ya ce amin, na gode. Amma kin san halina. Tun a da can ni bana son na yi kyauta a ta min godiya, balle har a ɓarke min da kuka. Bana jin daɗin haka. Ki ɗauka duk abin da na yi miki aiki na ne. Kuma dole in yi miki. Kamar yadda ya zama dole in riƙe iyayena, haka ya zama dole in riƙe su Baffa. Kamar yadda zan kula da kaina, dole in kula da ke da duk wani naki. Mu dai mu yi fatan Allah ya raya mu, ya ba mu tsawon kwana masu amfani. Umaima ta goge hawayenta ta ce, amin. Ya ce, yauwa, ko kefa, goge hawayen naki ki daina kuka. Yanzu zan tafi. Ki taya ni addu'a in je lafiya in dawo lafiya kuma in same ku lafiya. Sai nan da sati 2 idan mun haɗu a Gombe. Ki sanarwa Baffa ‘yan uwana mata za su zo su kawo lefe nan da sati 2. Umaima ta ce, zan faɗa masa daga na shiga gida yanzu. Allah ya kawo su lafiya. Ina maka fatan ka je lafiya ka dawo lafiya. Ta buɗe ƙofar motar ta fita ba tare da zuciyoyinsu suna so ba. Gaba ɗaya ba sa son su rabu da junansu sai dai dole. Ji yake kamar ya haɗiye ta saboda so da ƙauna. Ita ma ji take a ranta kamar su dawwama suna hira. Ya tafi yana ɗaga mata hannu, ita ma tana ɗaga masa har ya ɓace. Ta shiga gida da sauri, ta iske Baffa da Sabitu a ɗakin Baffa. Sai ta daka tsalle ta shiga tsakiyarsu ta zauna tana ta dariya da shashshekar jin daɗi. Ta rasa mata inda za ta fara zano musu irin waɗannan abubuwan alkhairi. Su kuwa duk sun ƙagu sun tattara hankulansu gaba ɗaya a gare ta suna ta jero mata tambayoyi. Ta gyara zama ta fara zayyano musu abubuwan alkhairi sanka-sanka daga Abdulsabur zuwa gare su. Sai Sabitu ya silale ya kwanta, wai shi ya suma dan daɗi. Yayin da Baffa yake ta faman ɗaga hannu sama yana hamdala ga mahaliccinsa. Umaima ta samu sukuni a zamanta na Dugge, dan matawata ta tsorata bata ƙara jiyo habaicinta ba balle zagi. Haka su ne na da mutanen gari kowa girmanta yake gani. Tun kafin ta ce a yi abu ake yi, balle kuma ta ce a yi. Tun bayan tafiya Abdulsabur Umaima bata kwanta ba, aka hau gyaran gida ana ta masa kwaskwarima. Yadda 'yan kawo lefe da 'yan biki za su samu ɗan wajen zama mai kyau. Kusan kuɗinta kakaf ta haɗa wajen sumulmule bangon gidan da tsakar gidan. Aka cire duk wata zana aka ɗora bulan ƙasa sannan aka sumulmule shi da siminti. Aka buga rumfunan kwano yadda za a zazzauna a sami inuwa. Ban ɗaki ma an katange shi da bulo da siminti an saka mishi ƙyaure. Tabarmi manya-manya masu yawa ta aika Sabitu ya siyo mata a birni. Sannan ta zauna ta rubuta yawan abinciccikan da za a shirya wa baƙi. Ana gobe za su zo 'yan matan garin su Aliya waɗanda suke kama kafa da Umaima suka zo suka taya ta soye-soye. Bata bari su ne na sun saka mata hannu ba saboda ba su iya girkin zamani ba. Haka a ranar da za a kawo lefen ma tunda asuba Umaima suka tashi. Aka ɗora abinci kala-kala kamar fried rice, cincin, meat pie, cake, sakwara da dai sauransu. Aka siyo mata kankara da kuloli aka saka lemuka iri-iri. Sai da ta shirya komai sannan ta yi wanka ta shirya kayanta kala uku ita da Sabitu suka nufi Gombe. Da misalin ƙarfe 11:30 suka isa. Kai tsaye ofishinsu da suke bautar ƙasa ta nufa, ta je ta saka hannu aka tabbatar mata da an ƙara mata hutun sati 2. Abdulsabur ya nema mata wannan alfarma. Tana fitowa ta kira shi a waya ya sanar mata a Gombe ya kwana. Su Kausar ma suna hanya sun kusa ƙarasowa Gombe da kayan lefe. Idan sun ƙaraso Sabitu zai raka su Dugge. Ya ce su jira shi a bakin banki zai fito daga hotel ɗin da yake sauka, zai zo ya same su. Bai daɗe ba ya bayyana a gabansu. Wannan karan ba irin motar da ya zo da ita a da ba ce, wannan ta fi kyau da tsada. Umaima a gidan gaba, Sabitu yana zaune a baya. Bayan sun gaisa ya shaida mata zai kai ta gidansu Aisha Bingel ta zauna. Sai Aisha ta rarraka ta su fara rabon kati. Ya zaro wasu lafiyayyun katuna kala-kala ya miƙa mata masu yawan gaske. Ta yi carab ta karɓa ta fara karantawa. Sai ta ji idanuwanta sun ɗauki karkarwa saboda tsabar gani take kamar almara. Wasu na ɗaurin aure ne, wasu na yini, wasu kuma na dina, wanda za a yi a haɗaɗɗen hotel ɗin nan na Emerald Royal Hill. Yini ranar Juma'a a Dugge, ɗaurin aure ranar Asabar a gidan dagacin Dugge. Daga nan sai a ɗunguma a taho Gombe don yin dina, duk a ranar. Lahadi kuma kai amarya daga Gombe zuwa Abuja. Allah ya ba su ikon halarta a iso lafiya. Sabitu ba a iya karatu ba, sai dai ya karɓa ya jujjuya katin. Sai da Umaima ta karɓa ta karanto masa sannan ya hau murna. Su duka ukun murna suke suna ƙyaƙyata dariya har suka isa ƙofar gidansu Aisha. Sun kuwa ci sa'a suka ci karo da ita tana dawowa daga wajen aiki za ta shiga gida da motarta. Da ta ga su Umaima a bakin gate sai ta fasa shiga, ta fito daga motar ta ta iske su a cikin motarsu. Suka gaisa, Abdulsabur ya shaida mata cewar ya kama ta ne ta riƙe masa ita zuwa kwana 2, kuma kada ta bari ko ƙuda ya taɓa ta. Aisha ta yi dariya ta ce, ba.
Ba matsala ranka ya daɗe, na riƙe amana. Suka yi sallama, su Abdulsabur suka tafi, yayin da su Umaima da ƙawarta suka shiga cikin gida. Bayan sun shiga ɓangaren Mama Umaima ta gaishe ta, sai suka wuce ɓangaren Aisha. A nan aka baje labari da katunan biki. Aisha ta sha mamaki lokacin da Umaima ta fito da katunan biki ta nuna mata. Sai ta ga kaman gizau idonta yake yi mata. Ta taya Umaima murna sosai. Bayan da suka huta suka ci abinci suka yi sallah azahar, sai suka bazama suka shiga cikin gari rabon kati. Duk bayan 'yan mintuna sai Abdulsabur ya kira ya ji lafiyar sahibarsa Umaima. Tabbas mafarkinta ya zama gaskiya. Abin da ta ga Sagir yana yi wa Faɗuwa yana burge ta, ita ma yau gashi Allah ya nuna mata ana yi mata irin shi. Abdulsabur ya tabbatar mata cewar baƙi sun iso har zai kai su hotel su ci abinci. Sai dai Sabitu ya ce an musu dafa-dafa a can. Abdulsabur ya tuhumi Umaima da laifin me yasa ta wahalar da kanta ta dafa masa abinci. Alhalin soyaye su je a ƙoshensu suna kaiwa su jiyo. Umaima ta ce, "Kada ka zarge ni don na girmama baƙina. Abin da ake yi kenan a ko'ina, don me yasa ni ba zan yi ba?" Yayi godiya, ita ma ta yi masa godiya suka kashe waya. Babu abin da Aisha ke yi sai kallon Umaima tana sha'awar kyautar da Allah ya mata. Tana fata da buri ita ma Allah ya sa ta samu miji kwatankwacin na Umaima. Masha Allah, tabarakallah. Sai ga Umaima a gidan Lamijo kwatsam a cikin falonta. Tabbas ta firgita don a fili ma sai da suka gane. Jikinta ya ɗaurawa musamman kafin ta ji dalilin zuwan nasu. Jiki a sanyaye ta tare su, tana musu murmushin da bai kai zuci ba. Bayan da ta ba su izinin zama sai suka gaisa. Ba tare da ɓata lokaci ba Umaima ta miƙa mata katunan kowanne. Na ɗaurin aure ta ce a bawa baban Hanif, yini da dina kuma nata. Sai Lamija ta kasa ɗago ido ta kalli Umaima don kunya. Ta tambaya, waye mijin ne? Ɗan Malaysia ne ko Abdulbasi ne ya koma Abdulsabur? Aisha ta carab ta ce, eh, a Malaysia suka haɗu amma ba Kano ne. Sai dai mazaunin Ingila ne, amma a Abuja ita za ta zauna. Gashi saurayi babu ruwanta da kishiyoyi. Bakar magana Aisha ta faɗa mata. Suka miƙe suka ce za su tafi don sauri suke yi. Har tana ƙoƙarin cewa mai aikinta ta kawo musu lemo suka ce ta bar shi. Ta rako su har bakin gate ta yi arba da tsaleliyar motar Aisha, amma Umaima ce take tuƙawa. Don haka a zatanta ta Umaiman ce. Har da cewa Umaima ita ba ta da lambar wayarta. Dan idan suka tashi zuwa dige biki su samu su kira su ji. Umaima ta bata, ita ma ta karɓi tata lambar. Gidan mahaifiyar Lamija suka wuce Umma. Ita ma dai haka ta kasa haɗa ido da Umaima saboda nauyi da kuma kunyar wulaƙancin da suka mata a baya. Umma ta tambaya, mijin ɗan ina ne? Aisha ta bata irin amsar da ta bawa Lamija ɗazu. Suka fito daga gidan sai suka shiga gidan makwabciyar Umma, wato Salma, wacce ta yi wa Umaima ƙazafi. Ita ma ta yi mamaki da ganin Umaima a gidanta. Bayan sun bata katin dina guda biyu ita da mijinta sai suka juya suka ce za su tafi. Sai Umaima ta ji Salma ta dafa kafaɗarta. Tana juyowa sai ta ga hawaye a idanuwanta. Umaima da Aisha suka kiɗime suna tambayar ta, lafiya kike kuka? Sai ta sake fashewa da kuka. Faɗi take, na zalunci kaina Umaima. Da gangan na miki ƙazafi saboda kawai ina son ki daina shigowa gidana. Dan na ga kin fi ni kyau da tsari. Ina tsoron kada ki burge mijina ya ji yana son ki. Gashi yanzu kin yi ilimi, kin yi kuɗi, kin samu mijin da ya fi nawa. Ki yi haƙuri Umaima, ki yafe min. Umaima ta yi murmushin ƙarfin hali, sannan ta sa hannu ta goge wa Salma hawayenta. Ta ce da ita, ki daina kuka, na yafe miki dama tuntuni. Shi ya sa ma yanzu kika ganni a gidanki saboda ban ƙullace ki ba ko kaɗan. Allah Ubangiji ya yafe mana. Salma ta yi musu alƙawarin za ta zo ita da mijinta in Allah ya yarda. Suka ci gaba da rabon katuna har sai da dare yayi sannan suka koma gida. Akan gobe za su ƙarasa rabon. Suna shiga gida Abdulsabur ya kira ya tambayi inda suke. Ta ce sun dawo gida. Shi ma ya tabbatar mata da masu lefe sun kai sun dawo har an kai su masaukinsu a hotel ɗin da yake. Ya kama musu ɗakuna da yawa suna can sun kwanta. Ya ce yana so ta shirya gobe da safe ita da Aisha su zo su gaisa kafin su wuce don suna son ganin ta musamman ma Kausar. Umaima ta ce to babu matsala, za mu zo gobe in Allah ya kai mu. Ya ce su Kausar suna ta godiya, sun ce an yi musu dafe-dafe kuma an karɓe su hannu bibbiyu. Umaima ta ji daɗi da jin hakan, sai ta gode wa Allah da suka fita kunya. Washe gari su Umaima suka tashi da wuri suka shirya suka caɓa ado kai ka ce gidan biki za su je. Suka nufi hotel ɗin da ya faɗa musu. A hanya Umaima ta tsaya a wani kanti ta sayi alawoyi a cikin leda masu tsada ta tafi musu da shi. Suna isa bakin gate ɗin hotel ɗin ta kira shi a waya ya sauko ya shiga da su ciki. ‘Yan uwan Abdulsabur sun sha mamaki da suka ga zuƙeƙiyar amaryarsu Umaima, dan da basu zaci za su ganta haɗaɗɗiya kuma wayayyiya haka ba.
Har da sun fara 'yan gulmammaki suna cewa shi ko Abdulsabur me yayi zafi haka ya tsallake duk matan duniyar nan ya shigo wannan rigar neman aure. Duk da Kausar ta san Umaima, amma bata zaci a riga take haka ba. Kuma sai ta ga Umaiman ta sake yin kyau fiye da yadda ta ganta a Malaysia. Ta gazgata lallai dole yayanta ya makale ya nace a nan don tana da kyau ga kuma hankali. Oh, da kuka ce ba kwa gani. Abokan hira. Ni fa a gidan nan na nemi kwabashu ɗina na rasa. Sai da biki ya zo gab, an kawo kayan lefe, an gama komai, za a je dina, a samu wani ya sacen kwabashu, to na rantse da Allah ku fito min da takalmina. Mu haɗu da ku a kashi na gaba a wajen dina domin ganin yadda kowa zai ci ƙwaras ɗinsa ya ɗau wanka da kuma yadda za a cashe. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.